Ba za a rusa ta da ni ba.
Salamu alaikum.
Ban ga dalilin barna ba.
Rakiya.
Wa alaikum salam, mai gida.
An gama abincin?
Ina na gama. Ni fa dama, mai gida, jiran ka nake.
To.
Wannan cire tallafin man da aka yi na subsidy wallahi ya jefa talakan garin nan a cikin masifa. Yanzu shekaran jiya da na je kasuwa, wallahi ƙara farashin kayayyaki da aka yi, ka sayo cefanen gidan nan na yi, sai haka na dawo. Idan ɗan sahu ka tare za ka yi tafiya, inda za a kai ka bai wuce ₦100 ba, ya zama 400 zuwa 500. Kaga kenan an yanke mana zumunci. Ɗan adaidaita sahun nan shi za ka hau ka je ka yi zumunci. An riga an lalata gaba ɗaya, kuɗin mai ya riga ya tsawwala, talaka ba zai iya ba. Mu kenan kullum 'yan ƙasa muna cikin masifa.
A'udhu billahi. Me ta janyo masifa da bakin mu? Me ta tsoro kanmu alkaba'i? Muna zagin shugabanninmu har abin da suka zo su yi su rikice. Fatan alkhairi ake. Kuma da kike yin magana wannan subsidy din, me ya ranar samu a wajen mu talakawa? Ba ma amfanuwa da shi, ba ma moruwa da shi, ba wani abu da tallafin mai mu yake mana 'yan ƙasa. Gara da aka cire shi ma. Saboda mai ƙudurin da gwamnati take so ta kawo wa al'umma, shi yasa na ce gara. Kuma mu jira mu ga abin da gwamnati take so ta yi mana. Daga hawan ta jiya jiya, har ma za mu fara binta da rigingimu da alkaba'i. Mu jira ta mana mu ga me manufarta na cire tallafi. Kuma tallafin nan wasu tsirarin mutane ne suke morarsa. Ɗan ƙasa baya amfanuwa da shi. Shi yasa gwamnati ta cire tallafi, ta ce to yanzu za ta yi wa ɗan ƙasa aiki da wannan kuɗin tallafin. Ilimi zai koma a kyauta, ɗan ƙasa zai yi shi. Har ka gama tun daga firamare har ka gama jami'a a kyauta. Sannan kuma me ta agaza ma, kana gama ta baka aiki. Ƙudurin da gwamnati take so ta yi kenan. Sai mu saurare ta, mu zira ido, mu bi ta da addu'a, mu ga abin da za ta yi. Amma yanzu in mun zo muna surutai, kuma yanzu da kike yin wannan maganar man nan fa da ake magana, daga shugaban ƙasa ya yi magana za a cire tallafi, suka mai da shi ₦550, wani 600. Waye ce a mayar haka?
Wai mai gida, kana nufin wannan tsawwala tsadan man da aka yi tsohon kaya ne suka fito da shi suka ƙara wa talaka kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu na gane, laifin nan fa kenan ba na gwamnati ba ne ba, laifin masu kaya ne. Ko da yaushe jira suke yi kullum su ji gwamnati ta yi magana, su kuma su tsawwala kaya. 'Yan gari da ba su gane ba sai su zo su yi ta zagin gwamnati. To gara a wayarwa da kowa kai. Wannan fa laifi ba na gwamnati ba ne.
Inda sun so su yi adalci kuma sun so ci gaba, wallahi da tsohon farashin nan za su sai da shi har gwamnati ta zo kan ƙudurin abin da take so ta yi, ba ma wanda zai gane an cire tallafin. Amma sun yi haka ne don su haɗa al'umma da gwamnati ta ganin baƙin gwamnati. Haka ne mana, yanzu wani yana da mansa shekara 4 ma zuwa shekara 2, shekara 1 zai siyar. Su suka kawo wannan azzagabin layar kanzo, su suka kawo mana ita. Saboda haka abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda wannan gwamnati mai albarka, shirin da take so ta yi wa ƙasan nan wallahi ba na kaɗan ba ne. Kuma insha Allahu ta'ala za a samu nasara. Mu yi haƙuri mu gani mana. Man ma sai kin siye shi ₦100.
Allah ya sa, mai gida, Allah ya biya bakinka. Za mu ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a. Aikin da ta sa a gaba Allah ya ba ta ikon cika.
Gidan mai ya saya a sayar masa in ya zo. Ƙasa ta ƙara ta je gaba mu duka mun